Yayin da aka soma gumurzun wanne ba wanne ne ba na gabar hisabin siyasar shekarar 2027 a Najeriya, gwamnonin jam'iyyar APC za su gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Profesa Nentawe, bayan kammala duba kan sakamakon zaɓukan fidda gwani. A jihar Kano ma tukunyar na ci gaba da tafasa bayan soma jifan juna da aikata wasu manyan badakaloli.
Amma lalitar gwamnati tana hannunka. Kai kake kashe kuɗin nan yadda ka ga dama, kai kake sayan abin da ka ga dama, ka ba wanda ka ga dama. Kuma don zalunci sai kuma ka zo kana raɗawa yara ko yaranka suna abin nan cewa wai ka bayar, ni bana bayarwa, a kawo mutum da aka yi kaza, a kawo mutum kaza. To aka koma wannan, kada a kai kan makaho bai san ana ganin sa ba.
Mun daɗe muna gaya musu cewa jam'iyyar nan da su Dickson Hassan ɗin Wike ne. Dickson Hassan ne na Wike. Har abin da aka karɓa aka zo aka yi wasu abubuwa kafin a shiga zaɓe, Dickson ya faɗa a falon wani abokinsa.
Idan kana magana yanzu, yawan population ɗin Kano daidai yake da population ɗin Lagos, amma 'yan sanda a Lagos sun ninka 'yan sandan Kano kusan guda huɗu ko sau biyar.
Tara jama'a da yake masu madafun iko, yana ba su da umarnin cewa lalle lalle kowa ya je a harkar zaɓe. To ba nan gizo yake saƙa ba. Yanzu tun da ya zo ya ɗauki Nasara area, duk inda masu faɗa a ƙasar a jihar Kano suke, an ɓarje musu titi, an ɓarje musu dirane, an yi musu aiki ba dare ba rana. Gari yana kyau a nan wajen, amma cikin gari inda al'umma suke ba a damu da su ba, sai yanda ranar zaɓe ma.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke kana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar, da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Gwamnonin jam'iyyar APC sun sake nazarin sakamakon zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar tare da yanke shawarar ganawa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Profesa Nentawe Yilwatda, da sauran shugabannin jam'iyyar domin tsara matakan tunkarar zaɓukan shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya bayyana hakan bayan kammala taron gwamnonin da aka gudanar jiya Abuja har zuwa safiyar ranar Talatar nan. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa da yake zantawa da manema labarai bayan taron, Uzodinma ya ce gwamnonin sun kuma duba sakamakon zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar a sassa daban-daban na ƙasa da zaɓen gwamnan jihar Ekiti da aka gudanar kwanan nan da kuma wasu zaɓukan cike gurbi inda APC ta samu nasara. Uzodinma ya ce dandalin gwamnonin ya kuma ƙudiri aniyar ci gaba da haɗa kai da shugabannin APC domin ƙarfafa jam'iyyar da kuma shirya ta yadda ya kamata a dubi zaɓukan da ke tafe. Daga cikin gwamnonin da suka halarci taron akwai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, da na Zamfara Dauda Lawal Dare, da na Kaduna Uba Sani, da na Sokoto Ahmad Aliyu, da na Ekiti, da na Taraba, da na Lagos, da na Gombe, da na Kebbi, da Akwa Ibom, da Borno da sauransu. Ana ganin jam'iyyar APC na da tarin ƙalubale a ƙasa wajen talakawan ƙasa da 'yan adawa ke zargin shine dalilin da ya sanya ta hana sakat. Sai dai wasu sabbin wayoyi sun nuna cewa jam'iyyun adawar na da niyyar haɗewa waje guda domin tunkarar Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin APC, inda Honorable Musa Sha'ibu Ungogo, shugaban jam'iyyar ADC na Kano, ya ce dama sun san za a zo wannan gabar dalilin sarai da ya wulƙa a baya.
Wato ai jam'iyyun adawa da suke Najeriya tuntun muke gaya musu mu haɗe wuri ɗaya. Idan muka zama mu ɗaya da Najeriya da Tinubu, mun tabbata za mu kai shi ƙasa. To amma saboda son rai irin namu, wasu suka raba suka tafi suka shiga NDC. To NDC nan ita gabaki ɗaya shekara ta 1 da wata 3. Ita wannan ADC duk shigantakar da gwamnati take yau shekara ta 20 da yi, ni kai na shekara ta 8 a ciki. Ita ko NDC shekara 1 da wata 3. Kamar ɓarawo ne ya saci akwatin maciji, bai sani ba macijin bai sani ba, shi ma kuma ɓarawon macijin bai san shi ba, sai da ya shiga ɗaki ya kukkule ya buɗe, kaga ranar cuta ta ɗau cuta. Mun daɗe muna gaya musu cewa jam'iyyar nan da su Dickson Hassan ɗin Wike ne.
Duksan Hassan ne na Wike. Har abin da aka karɓa aka zo aka yi wasu abubuwa kafin a shiga zaɓe, Duksan ya faɗa a falon wani abokinsa. Amma idan muka haɗu muka dunkule waje ɗaya, ai ka san ma da gwamnati da mai jan gwamnati, ka san ƙaryarsa ta sha ƙarya. Za mu danna mu abin da muka iya daman shine mu fitar da kitse a cikin wuta. Sai jam'iyyar da ta gagara, sai waɗanda suka shahara wajen ha'inci da zalunci, sai mu group sai mu kau da su. Haka ake yi duk tarihi na duniya. Makashin komai yana jikinsa. Daga jikinsu waɗannan mutanen muka fita. Shi ne dalilin da yasa yanzu muka yi gang za a ceto al'umma na ta Najeriya daga kashe mutanen arewa kamar ɓeraye. Babu wani dalili da zai sa yanzu a soke wata jam'iyya, kuma ba daidai ba ne don abokan hamayyarmu ne, ba daidai ba ne abin da aka musu, amma mun ba su labari, mun ba su bishara cewa su kalli jam'iyyar da za su shiga, su kalli ingancinta. Bambancinmu da jam'iyyar nan shekara 20, to ka tuna ko da a shari'a ka shekara 20 kana yi, wanda ya shigo kwanan nan ana zartar za ka fi shi iya shari'a, wadda na harkar jam'iyya ta fikar da ita. Su zo mu haɗu ga baki ɗaya, sai mu zo mu tabbatar da ƙasa ɗaya. Kuma ƙwace goruba a hannun kuturu ai ba aiki ba ne. Duk mutumin da yake arewa da Najeriya, ba mutumin da zai zaɓi Tinubu.
Honorable Musa Sha'ibu Ungogo, shugaban jam'iyyar ADC na Kano. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta shigar da ƙarar tsaffin daraktocin matatun mai mallakin gwamnatin tarayya da ke Fatakwal da Warri bisa zargin halasta kuɗaɗen haramun bayan karkatar da kuɗaɗe da aka ware domin gyaran matatun. Waɗanda EFCC ta gurfanar akwai tsohon daraktan da ke kula da matatar man Fatakwal, Ahmad Adamu Dukko, da takwaransa da ke kula da matatar Warri, Jimo Olayi Sawo, gaban kotu. Takardun kotun da jaridu suka gani ya nuna cewa EFCC na tuhumar Dukko da laifuka 12, sai Sawu da laifuka 8 a gaban kotun tarayya da ke Abuja. Hukumar na zargin tsafin daraktocin biyu da karɓar na goro daga hannun 'yan kwangila da kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ɗora wa alhakin kula da gyaran matatun. Kana sun mallaki asusun banki da ake amfani da su wajen halasta kuɗaɗen haramun wanda ya saba da dokokin Najeriya. Waɗannan zarge-zarge na zama wani sabon ci gaba a binciken da EFCC ta ce tana yi domin gano waɗanda suka handame biliyoyin kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta fitar a wancan lokacin domin gyaran matatun, don har kawo yanzu ba sa aiki. Ya zuwa yanzu hukumar ta samu nasarar kwato wasu biliyoyin naira da kadarori da dama daga hannun tsaffin jami'an NNPC, wanda ta bayyana a matsayin gagarumar nasara a yaƙin da take yi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati. Ba wai sha'anin cin hanci da rashawa ba, lamarin tsaro ma na taka muhimmiyar rawa wajen ci gaba a ƙasar, wanda ga dukkan masu bibiyar yadda al'amura ke kasancewa sun san yadda batun samar da 'yan sandan jihohi ke ci gaba da tada kura, musamman bayan amincewar majalisar dattawa. Wasu na tura ayar tambayar yaya lafiyar kura bare ta yi zawo, wato yaya aka ji da sha'anin 'yan sandan ma a hannun hukumomin tarayya bare a ce an mayar da su hannun jihohi. Wasu kuma na ganin ƙara su kurkutar da lamura ne kawai, yayin da wasu ke ganin za su zama karan farautar gwamnonin jihohi ne. Sai dai a gefe guda masu ra'ayin tabbatar da 'yan sandan jihohin irin su Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar mazaɓar Kano ta Kudu ya bayyana cewa 'yan sandan jihohin a halin yanzu yin su fa shine kaɗai maslaha.
An ta yunkurin kawowa, muna ƙin yadda lokacin da muna cikin majalisu ko kuma muna nuna rashin yardar mu, amma dai bata taɓa tahowa kai tsaye su 'yan majalisar sun yarda a yin haka, ita gwamnatin ɓangaren zartaswa su ma sun goyi bayan a yi kamar yanzu ba. Tunda na ga yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar nan da tunane-tunanen dalilin masu cewa a yin da dalilin wanda suke cewa kar a yi, na rubuta takarda wajen gwamnonin musamman na arewacin Najeriya su 19. Na kuma rubuta wa shi sarkin musulmi, wanda na roƙi a bawa dukkanin sarakunanmu a matsayinsu na shugabannin al'umma. Na yi haka ne saboda ina kallon dole al'umma tana tare da shugabanninta. Su sarakunan gargajiya a matsayinsu na shugabanni na gargajiya, wanda su ne wanda suke kula da addinanmu da kuma al'adu. Su kuma gwamnoni zartaswa tana wajensu, wanda wannan abun ba zai yiwu ba sai da shi. Kuma na ji ga body language ɗinsu tun kusan shekara da suka fice, alamar suna goyon bayan a yi.
Su sarakuna?
Su gwamnoni.
Gwamnoni.
Eh, su gwamnoni. To a taƙaice sai mun tambayi kanmu me ya janyo wanda suke cewa a yi, me ya janyo suka ce a yi, wanda suke cewa kar a yi, me dalilin da ya sa kar a yi. To mu a matsayin mu na 'yan majalisa, dole reason Dalili za mu tsaya mu ji. Dalilin nan kuma dole ne mu ba da fair hearing, kowa ka ji irin maganganun da yake faɗa. To sai ka auna shi da kai kuma fahimtar ka. Halin da muke ciki a yanzun nan haka na yanda ƙabilanci ya samu gindin zama a Najeriya. Ƙabilancin nan na yanki, ƙabilancin nan na yare, ka gane ko, ƙabilancin nan na addini ya samu gindin zama matuƙa ƙwarai da gaske. To mafi sauƙi, maimakon ka ce ɗan sanda ɗaya kake da shi a Federaliya, a wajen naɗa shi, shi shugaban abun nan ɗin, me ke da suna, shugaban 'yan sanda zai fito daga wata ƙabila, mataimakansa za su fito daga wani yanki. Idan kana jin wannan tsoron da nake ji na wai a yanki, addini, ƙabilanci da sauransu, a yanzu yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo wa wannan ɗin wannan matsalar, wannan harkar 'yan sanda. Duk in kana bin matsalolin za ka yi ta gani akwai maganar ƙabilanci. Yanzu kamar ɗaukar mutum 10,000 nan da aka yi na 'yan sanda da ake ɗauka shekara-shekara. A hakan kuma idan kana magana yanzu, yawan population ɗin Kano daidai yake da population ɗin Lagos, amma 'yan sanda a Lagos sun ninka 'yan sandan Kano kusan guda huɗu ko sau biyar.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattawa a Najeriya. Halima Ilyasu Mandawari kuwa shigowa ta tana koke ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dangane da yadda ta ce abin da suka yaka a gwamnatin baya ta tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan batun yanka filaye, a yanzu wannan ta'ada na neman dawowa, duba da zargin nata na ƙoƙarin dawo da harkar fawa ma'aikatar ƙasa da safayan. Hajiya Halima Ilyasu Mandawari ta ce babu shakka idan gwamnan bai yi duba na tsanaki ba, wannan matsala na iya kai gwamnatin tashi zuwa rami.
Abin da ya kawo ni wannan fili, Mubarak, shine a gaskiya mai girma gwamna ya samu zakakurin kwamishina, kwamishinan ƙasa. To amma yanzu abin da nake tunani, waɗansu suna so su ɗora shi a keken ɓera. Abin da muka dinga ƙalubalantar gwamnatinmu ta jam'iyyar APC akan cewa tana yanke-yanke, tana yanke-yanke, tana yanke-yanken filaye illegal da wanda bai kamata ba, to yau shi ake kwatantawa a ma'aikatar ƙasa da safiyo. Yau a ce wai an yi fulotai tintini, waɗansu an so da su, waɗansu an fara gina su, amma wai yau a ce wai an dawo wai za a rarrage musu girma, a daɗa ƙirƙirar waɗansu filayen, banda shiga da ake yi filayen gwamnati, ana ƙirƙirar filaye daban-daban.
Tsohon wakilin Gwale a Majalisar Tarayyar ƙasar nan.
Wannan kwamishinan nan, mu gaskiya mun san kwamishinan nan kana taimakon gwamna kuma kana kare masa matsalolinsa, domin kwamishina ne mai alheri. Amma maganar gaskiya, idan wa'yan suka samu mugayen fadawa suke ɗora ka a keken ɓera, to lallai lallai a gaggauta kawo gyara. Ya kamata ka waiwayi ruwa, mai girman gwamna, kai masa ɗiban karan mahaukaciya, domin wannan ne zai iya kawo mana maslaha a jihar Kano, kuma shine babban abin da za mu yi wa mutanenmu kamfen da shi. Mai girma gwamna, ga titi nan a Talata Jido, wacce makociya ce da 'Yar Gaya. An yi wa 'Yar Gaya titina loko da saƙo, mai girma gwamna, amma Talata Jido titi ne ƙwaya ɗaya, bai fi kilomita 3 ba, amma ba a yi shi ba. Ina kira ga mai girma gwamna ka duba wannan al'amari.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari da muka jiyo Kabiru shugaba Ƙofar Na'isa yana faɗin an bar jaki ne ana dukan taiki yayin wani taron masu ruwa da tsaki da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar a Kano, da ma batun aikace-aikace da ya ce ana yi wa ƙananan hukumomin birni, musamman Nasarawa, an ba sauran ƙananan hukumomin yankunan karkara na karɓa a jika, da Kabiru shugaba Ƙofar Na'isa ke cewa idan an ciza a busa kuma a zauna a baje ta a faifayi.
Tara jama'a da yake masu madafun iko, yana ba su da umarnin cewa lalle lalle kowa ya je a harkar zaɓe, a tabbatar da an yi rijista, an yi rijista. To ba nan gizo yake saƙa ba. Yanzu tun da ya zo ya ɗauki Nasara area, duk inda masu faɗa a ƙasar a jihar Kano suke, an ɓarje musu titi, an ɓarje musu drainage, an yi musu aiki ba dare ba rana. Gari yana kyau a nan wajen, amma cikin gari inda al'umma suke, inda za ka samu mutum 1000 a unguwa, a mazaɓa ɗaya, suna neman ƙuri'ar da za suna goyon bayan da za su zaɓi Abba, ba a damu da su ba. Sai yanda ranar zaɓe ma sanitation ba sa fitowa, ranar zaɓe ba sa fitowa, sun sa hankali da kare, suna gida sun kwance su, sun ɗau wayo suna kallon talabijin. Idan har an gama zaɓe, talakawa sun gama zaɓe, sannan su fito da manyan motoci da riguna suna zaga, suna ga kamar da su aka yi ko ba da su aka yi. To ina kira da gwamnati cewa ta sani cewa yawan yin rijista ba shine ba. To in dan yawan rijista ne ba shine zaɓe, to su sani cewa fa har yanzu ba wanda ya fi Lagos da Ekiti Da Osun yawan ƙuri'u, amma ka duba gani zaɓen da aka yi a kwanan nan na gwamna a Ekiti, kana gani ƙiri-ƙiri ana ji ana gani ƙuri'a 300,000 gwamna ya ci, wadda ƙuri'ar bata kai matsayin sanata ma ya ci wannan ƙuri'a kujera a jihar Kano ba, amma gashi nan matsayinsu ɗaya da mu da su, yadda suke ci dama suke sha haka ma ƙuri'ar da zaka sa gwamna miliyan 1, 1,500,000, to gashi yau ana cin ƙuri'a da 300,000, kuma a ce gwamna ɗaya ne. Saboda haka arewa ce take a daina damun arewa, a kyautata arewa wajen harkar rayuwa, harkar yau da gobe, harkar tsaro, shine zai ja hankalin a yi zaɓa. Amma ƙuri'a tana nan damfare, wasu suna yin ta ne formality, suna ajiye ta, wani abu ya taso su ce suna rijista, amma ba suna ajiye ta don zaɓe ba.
Ban gane ba.
Abin da nake gaya ma, idan mutum ya yi rijista ya ajiye, wai saboda in wani abu ya taso zai ɗau rijistar sai amfani, amma idan dai ya je zaɓe zai, saboda baya samun kyakkyawar rayuwa, baya samun biyan buƙata, shi yasa. Amma duk da haka 'yan arewa suna haƙuri, za ga ana samun ƙuri'a miliyan 1, miliyan 1,100,000, miliyan 1,800,000.
Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa, inda a jihar Kano dai tukunyar na ci gaba da tafasa bayan soma jifan juna da aikata wasu manyan badakaloli daga ɓangaren jami'an gwamnati da ma 'yan adawa. Daga cikin abubuwan da aka yi musayar yawansu akwai batun badakalar harkar magani a ƙananan hukumomi da ma batun bawa mata jari, sai kuma ga sabon babi da aka buɗe na harkar taki. Sai dai yayin ganawa da manema labarai, tsohon mataimakin Gwamna Abba Kabir Yusuf, Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ke yi wa 'yan adawa a Kanan wato Kwankwasiya takarar gwamna a inuwar jam'iyyar ta NDC, ya musanta da dama daga abubuwan da suke jifan shi da shi, ciki har da batun rowa. Amma dai ga ku ga Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo.
A labari ba ni da hakika. Mu namu gwamnan ma da ya tara mutanen su nan, an ce cewa ya yi da su shi miliyan 300, biliyan 300 aka bashi, biliyan dubu miliyan 350,000 aka bashi. Saboda haka su sha kuruminsu, za a fito da kuɗi duk na kewayensu da 'yan uwansu za su sallame su. Isa aka zo ana maganar wai rowa, wai me rowa da mukami ake kwatanta ta. Kana matsayin deputy gwamna kamar ni da ya sa wannan yaran suke ta wani zancen wai rowa. Ai ba a kwatanta ta da mukami. Don lalacewar zamani ne da lalacewar siyasa. Shi sa ma ɗan siyasa zai shiga wai yana kwatanta wai rowa ko rashin rowa da mukami. Ai baya za ka duba kafin ka zo nan, waye kai, me kai, me kake yi. Ni Kwamar da Aminu Abdulsalam Gwarzo na shiga zaɓe Kai da Halinka, shine zaɓe na na farko. Ban taɓa shiga zaɓe ba sai mara jam'iyya. Na kwatanta waye ni a idan mutane, kuma suka fito suka bani amana suka zaɓe ni, ni da halina. Kai ka san al'umma ba ta son rowa. Da rowan nake musu ma da ba su kawo zaɓen Kai da Halinka sun zaɓe nan. Kai da Halinka sunan zaɓen kenan, ba ni na sa masa ba. Kai da Halinka na ci na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma da na ci na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo, na zo na zama jagoran ciyamomi 36 na lokacin. Ni daga Gwarzo ni ne jagoransu duka kafin ma in zo mu yi Algon. Kuma in ba ni da rana a gurinsu ba su zaɓe ni ba. Ba a kwatanta mutum da ofis. Kowa har shi gwamnan mai da shi baya, sannan sai kai masa hisabin gaskiya, menene da wa da waye ba, me da me yayi. Ni yanzu na gaya ma na shiga zaɓen Kai da Halinka, na kuma taimaki al'ummata da community na yadda har sun gane cewa ina da rana, ina da amfani a gurinsu. Amma dan mutum yana gwamna ya sai babur 10,000 ya bayar, to shikenan sai deputy gwamna ma ya sai babur 10,000 da wannan kuɗin zai saya. Shi ma sai ya faɗa ya ce ai ya bani dubu kaza in sai baburan, ko kuma a baburan da ya bayar ya bani guda biyar ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya 10, ni ma na bayar. Amma idan ka sai babur 10,000 ka bayar, wannan ai na mu duka ne, ka bayar hadda ni a tikitin mu ɗaya ko ai ka bayar hadda ni, in dai aikin hankali ake. In kuma nan kulawa ne da mutuntawa, sai ka kira ni, zan ba da babura 10,000, amma na son ga guda 10 ka bayar ko ga guda 100 ka bayar. Shikenan, daidai ruwa daidai kurji sai in bayar. Amma lalitar gwamnati tana hannunka, kai kake kashe kuɗin nan yadda ka ga dama, kai kake sayan abin da ka ga dama, ka ba wanda ka ga dama. To kuma don zalunci sai kuma ka zo kana raɗawa yara ko yaranka suna abin nan cewa wai ka bayar ni ba na bayarwa, a kawo mutum da aka yi kaza, a kawo mutum kaza. To aka koma wannan kada a kai kan makaho bai san ana ganin sa ba. Amma ƙarshen ruwa, ƙarshen ruwa shine abin da aka yi wa matan nan. Ƙarshen ruwa kenan. Mutum ya zama manna alkhairi, an ware kuɗin nan, ba babu su ba, ba naka ba ne, duka mun bayar. Ko nisan da nake ofis an ba da na wata 9 cif, bayan na bari an ci gaba da yanka, ka kasa ba su.
Kuma a tuna ma ka ji haushi.
Ɗan takarar gwamnan jam'iyyar NDC Kwankwasiya, Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo a nan Kano. A madadin dukkan tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahya Tudun Wada, Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya sada mu da alkhairinsa. Allahumma amin. Na barku lafiya.